Ne wani abin takaici, abin damuwa, abin Allah ya waddai da wani shashasha mara mutunci, ɗan tasha lalatacce, wanda aka kai shi makarantar allo karatu ya gagara, ya koma bin mawaƙa, daga ƙarshe ya wayi gari ya zama mawaƙi. A cikin waƙar shi kuma babu komai in banda cin mutunci da rashin mutunci da rashin mutunta masu mutunci. To ni abin da nake tambaya a nan, shin wai ita Gwamma da ta haihe shi Rarara, ban taɓa jin an ce ɗan gidan wani ba, sai dai a ce uwashi, uwashi, uwashi. To wai anya ko da sunna aka haihi Rarara? Gwamma nake tambaya, da sunna ko kika ta hanyar sunna kika same shi? Don wannan abin da yake bai yi kama da ɗan halal ba, domin ɗan halal bai irin waɗannan ɗabi'u na Rarara. Ka rasa wanda za ka ci ma kowa mutunci a ƙasar nan, yanzu kuma ka kawo ga malamai. To ka sani naman malamai guba ne da shi, ka yi hattara wallahi. Za ka san wanda ka yi ma wannan, ba ka da mutunci Rarara. Allah da ya waddan Gwamma ya tsine mata, don ta kawo muna guba, ta kawo musiba a Najeriya. Gwamma ba ta iya haihuwa ba da ta haihi Rarara. Me amfanin Gwamma? Da ma lokacin da ta haife ka ta zaune ka ka mutu da ya yi mata sauƙi. Don yanzu ka zo ka zama ɗan kuka mai jama uwarsa jifa. Kowa ya tashi Allah ya tsine maka yake cewa, kowa ya tashi bai faɗin alkhairi game da kai. Lalatacce mara mutunci. Haka ka zo ana fama da matsalar rashin tsaro, ka zo kana cewa akwai tsaro. Uwarka Gwamma tana hannun 'yan bandit, ka zo ka yi waƙa, kana kai waƙa su waƙa wane ne ma yayi a lokacin ya yi waƙa dai ta cewa arewa ana zaman lafiya, alhali lokacin uwarsa Gwamma tana hannun 'yan ta'adda. Sakarai shashasha, Inyamuri ma ya hika tunani, ya hika amfani. An gayyace shi ƙasashen waje, je ya nuna damuwar da mutanen shi suke ciki, yana jin baƙin cikin halin da 'yan ƙasarsa suke ciki, 'yan Najeriya. Amma sai gashi ka zo kana masa raddi, kana ma Davido raddi. To mu addu'a muke da fatan alkhairi ga Davido, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi iko na karɓar addinin Musulunci. Kai ko Allah ya waddanka, ba ka da amfani, sakarai shashasha mara mutunci, mara mutunci. Ka ƙi mutunta kowa, kai ba mai mutunci sai wanda zai baka kuɗi ka ci mutuncin wani matsiyaci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da kai baya. Duk abin da kake takama da shi, Allah ya rusa ka, ya rugurguza ka. Allah ya sa wandon ka ma ya baka tsoro. Allah ya tarwatsa duk wani wanda yake da alaka da kai. Allah ya mai da kai baya Rarara, Allah ya mai da kai baya, ya kaskanta ka, ya muzanta ka, tunda baka san ko waɗanda ma ba su kamata ka taɓa su ba taɓa su kake yi. Mu ba mu ji daɗi da Gwamma ta haiho ka ba duniya. Allah ya waddan Gwamma, don ba ta iya haihuwa ba, ba ta.